Wani labari da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya bada, wanda shi ma wani ɗan kasuwa ne ya zo labarta masa halin da ya tsinci kansa bayan karayar arziki. Labari ne da yake cike da darussa ga dukkan ɗan adam a wannan duniyar, sawa'un ka mallaki abin duniya ko baka mallaka ba. Idan ka mallaki abin duniya, wannan labarin zai zama maka darasi game da irin haba-haba ɗin da mutane za su yi maka, su nuna kowa ya nuna shi naka ne, daga dangi da abokai, wasu ma abokan tun na yarinta, wasu abokai na firamare, duk za su taso su zo maka a matsayin masoya makusanta, yayin da wani ma haɗuwar ku da shi bata wuce sau ɗaya ko sau biyu ba, yayin da wani ma tarihin abotar ku da shi tarihi ne na gwagwarmaya, kamar in ce kamar kokowa tsakanin kai da shi, tarihi ne na ƴar ƙure, tarihi ne na hassada da rashin nuna wa juna ƙauna, yana ta sa'insa da kai tsawon lokaci. Daga ranar da ka samu wata dama kai arziki, zai zo ya ce inna kunna ma'akum, dama can tare da ku muke. Kamar da ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya faddaha sifofin munafikai. Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya yana mai kafa hujja da waccan aya, wani Allah ma karatu ne biyo ta kai ya bada waɗannan labarai. Hakika duk wannan daɗin baki da mutane za su yi ma, ba za ka gane cewa maƙiyanka bane ba sai ranar da aka ce ba ka da shi. Daga ranar da aka ce ba ka da shi, za ka gane duka waɗancan mutanen yaudarar ka suke, ba kai suke ƙauna ba, abin hannunka suke ƙauna. Wannan kuma bai taƙaita kan mutanen kan titi ba, hatta matanka. Idan kana da mace wacce ka aure ta ne bayan ka samu abin duniya, ba ka da yaƙinin cewa ƙauna ta Allah da Annabi take ma sai ranar da aka ce baka da shi. Amma wacce ka aura lokacin da baka da komai, kana da yaƙini akan ta. Ita ma wacce ka aura bayan akwai ɗin, ba za ka yanke mata hukunci ba sai ranar da ko dai ka rasa kwata-kwata ko kuma ka gwada ta, ka shiga babun ƙarya. Domin akwai masu yin wannan, mutum ya shiga babun ƙarya ya nuna ba shi da shi alhalin yana da shi, dan ya ga yadda mutane za su mu'amalance shi. Idan ba ta haka ba, matarka da kake zaune da ita bai zama dole ka gane cewa tana zaune ne da kai da zuciya ɗaya ba, ko yaudarar ka take yi. A wannan labari da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya bada ya tayar min da hankali. Wani bijimin ɗan kasuwa ne wanda ya kafa mutane da dama, amma kuma bayan ya samu karayar arziki ga irin mu'amalar da mutanen suka yi masa.
Jiya jiya wani bawan Allah yake min fatawa, yana zubar da hawaye, ni ma ya sa ni kamar in zubar. Ya ce malam, na shiga jarrabawa, ina ta neman wayanka ne malam. Ya ce ni mawadaci ne, Allah ya rufa mun asiri. Ya ce malam, na kai mutane kasuwar mu sama da mutum 20 da wani abu. Ya ce malam, jarrabawar da na gama da ita, Allah ya ɗaga su sama da ni, sun yi kuɗi. Ya ce dukkansu yara na ne, ni na shigar da su kasuwa na kai su. Ya ce malam, yanzu lokaci na ya ƙure, samuna ya ɗauke, jari na ya karye, ba da komai. Ya ce a yanzu haka da nake magana, wallahi ko sule 5 ba da ita, kuma ba da abin da zan ci. Ya ce wannan ba shi ya dame ni ba, abin da ya dame ni, mutanen da na taimake su sun san halin da nake ciki, suna kallon shagona ba kaya, da ƙafa nake zuwa kasuwa, da ƙafa. In na gaya ma nisan unguwar mu hankalinka ba zai ɗauka ba, da ƙafa nake tafiya. Ya ce wallahi haka za mu zo malam, sai dai mutum ya zo ya wuce ta gaba da ko assalamu alaikum bai zai min ba. Ya ce mu je sallah, sai in ƙoƙari in yi sallah kusa da wani yaro na da yake mawadaci ne, mai sahu da shi a masallacin kasuwa. Ya ce wallahi da an yi assalamu alaikum assalamu alaikum, sai ya ɗaga ya miƙe kamar bai gani ba. Ya ce wani lokacin zuwa kasuwan nan ba abin da yake ƙara ma in banda baƙin ciki malam. Na ce ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa. Ya ce dama haka mutane suke? Ƙwarai kuwa, haka mutane suke, suna mu'amala da kai saboda kana da shi. Idan baka da shi kuma sun guje ka, baka da amfani. Waye yake mu'amala da kai akwai da babu? Masoyin gaskiya, mumini mai imani, dan uwa na gaskiya. Kai bari in gaya maka, ko danginka na jini wallahi akwai waɗanda a haka suke malam. Danginka ne, kaga suna son ka, suna biyin ka, suna maka waya, suna gaisawa, ai ni dan uwanka ne, ai kaza kaza, zan kawo ma ziyara. Kana da shi ne. Duk ranar da ta koke maka kai ritaya baka aiki, ko kuma gidanka ya zama babu, yaranka suka fara galabaita, gudu za su. Kuma za ka ƙari shi kukan da za ka yi ba wanda zai saurare ka. Idan baka fahimci wannan a rayuwa ba, ina gaya maka kana da sauran aiki. Kuma duk wanda bai shirya ɗaukan wannan challenge ɗin ba, to wasa yake yi. Kana ganin ana maka haba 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 haba, kowa haka ne? A'a.
Wallahi wani kiran sunan ka ma ba zai so a kira ba, saboda kawai ya san ka shiga matsala. Gashi nan mutane suna gani, Allah ya musu rufin asiri, da suna da kowa a hannu, amma yanzu sun samu matsala, kowa ya guje su. To ana faɗin wannan ne don kai kada halinka ya zama irin wannan halin. Sannan kuma kai idan Allah ya jarabe ka faɗa cikin irin wannan yanayi, ka yi haƙuri. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Haka Qur'ani ya ce a cikin mutane waɗanda akwai waɗanda in ka ba su sun yadda suna tare da kai, ha idan baka ba su ba kuma suna fushi da kai, munafukai kenan. Wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum, ai mu muna tare da ku, ala aduwikum, muna taimakon ku akan abokanan gaban ku, wa kunna muslimina, mu ma musulmi ne fa irin ku, wa inna ma ukrihna, mu kawai an tilasta mana ne, hatta qulna ma qulna, muka faɗi abin da muka yi ta faɗa na cewa mun bar addini. Wai suna wai yaudaran musulmi ne, suna gaya musu, sai Allah ya ƙaryata su, ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Ba su sani ba cewa Allah shi ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan bayansa talikai. Ku za su yi wa ƙarya? Ƙarya suke, ba sa tare da ku.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, na san wannan labari ya taɓa zukatanku, kuma inda za ku bibiyi 'yan kasuwa da dama waɗanda suka samu karayar arziki, da ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi ritaya, da 'yan siyasa waɗanda tenuwarsu ta ƙare aka ba su wani appointment na siyasa bayan gwamnatinsu ta wuce aka sauke su, za ku ji abubuwan ban mamaki manya-manya na cin amana da rashin riƙe alkawari na mutanenmu. Da yawa irin waɗannan mutanen wallahi hawan jini ne ke kashe su, kamar wannan da ya faɗa ya ce yana ƙin zuwa kasuwa, in ya je kasuwa babu abin da yake ɗebowa sai baƙin ciki. Ba shakka wannan bawan Allah in bai sa ƙarfin tawakkali ba, ya haɗa da addu'o'i da sadaka, kuma tare da bin wasu abubuwa da za su ɗebe masa kewa, ƙarshe in bai ci sa'a ba hawan jini zai iya kashe shi. Dalilin da ya sa mawadata suke shiga irin wannan yanayin, ko da ma ka ajiye wannan shi wasu mutane da yawa ne suka ƙi taimaka masa. To wallahi mutane da dama, da wanda ka yi wa da wanda baka yi wa ba, lokacin da ka tsiyace za su riƙa yi maka izgili ne. Kaga wannan izgilin ya fi komai cin tuwo a ƙwarya, ya fi komai ɓata rai, ya fi komai jefa ɗan adam cikin takaicin da zai ja matsa na duniya. Lokacin da mutum yake da arziki, yake neman arzikinsa, baka taimaka masa ya samu wannan arziki ba. A lokacin da ya samu wannan dama, kana masa baƙin cikin ya samu, bayan ya rasa kuma a zuciyarka kana murnar ya rasa, amma kuma ta wata fuska kana masa izgili, kama kana ɗora zargi a kansa game da wannan tsiya ta samu, kamar shi jaza kansa. Da yawa irin waɗannan zaka tarar mutum idan yana da motoci kaza ya dawo da mota ɗaya, misali motarsa biyar sai ta dawo ɗaya, za a riƙe masa izgili. Idan da yana hawa sababbin motoci ya dawo hawa tsohon mota, za a riƙe masa izgili. Idan mota ta kuɓuce masa ya dawo duk inda zai je sai dai biya kuɗin haya ya hau motar haya, to nan gurin ma wata dariyar da gangan za a riƙe ma ita. Wata irin dariya ce da kai ka san ƙeta ce kawai. Mutum ya kalle ka yana yaƙi haƙura yana ma murmushi, murmushin da har zuciya kai ka san ba ƙauna ce ta sa ake maka shi ba, ana baka saƙon cewa ana jin daɗin ka sako ƙasa ka shiga wani hali ne. To baƙin cikin da mutum zai shiga irin wannan yanayin wallahi ba ƙarami ba ne. Yayin da wani ma tsokanar ka zai riƙe maka izgili. Bari in baku haske da wani, akwai wani ɗan uwa da ya gama shiri tsaf tsaf zai yi wata tafiya. Tafiya ce ta arziki, tafiya ce ta ci gaba, duka gari ya karaɗe wannan tafiya zai yi ta. Ƙarshe Allah bai yi wannan tafiya ba. Da Allah bai yi wannan tafiya ba, mutanen da a da lokacin da ya samu wannan damar wannan tafiyar ta arziki, su suke bibiyar su sanar kamar murna suke yi ya samu wannan dama, amma a zuciyarsu ƙarya suke yi, dama can ba su suke ba, bai gane ba sai bayan tafiyar ta lalace Allah bai yi wannan tafiya ba, sai aka riƙa masa izgili. Daga cikin izgilin da ake masa, sai a tare shi kawai a ce Alhaji an dawo lafiya. Kaga wannan izgili ne. Wani an kwan biyu ba a haɗu ba sai ce ai da ban ganka ba na cewa an yi tafiyar nan. Duka fa izgili ne, duk dan a cusa masa haushi. To wannan kaɗan ne daga sharrin mutane, kaɗan ne daga sharrin banu Adama. Za ka ga lokacin da kake da yalwa, kowa zai zo ya nuna ai shi na masoyinka ne. Bayan ka rasa, za a haɗa ma tagomashi na baƙin ciki. Na ɗaya, wanda ka taimaka ya ƙi taimakonka, wanda dama baka taimaka masa ba, dama baka yi masa ba, ba magana ya zo ya taimaka ma, sai wanda Allah yana da jin kai zai zo ya taimaka maka.
Na biyu, a bakka ma da baka da shi ɗin raɗaɗin kai da mawadaci ne babu, ba za a ƙyale ka ba. Sannan a bakka da raɗaɗin an ƙi a taimaka ma, ba za a bakka da wannan ba, sai an haɗa da yi maka izgili da tsokana. Wannan tsokanar tana saka waɗanda suka shiga jarrabawar karyar tattalin arziki cikin bala'i mafi girma. Yayin da wani lokacin mutum zai tadda baƙin ciki a cikin gidansa, matarsa da yake iya juyawa a da ko matansa da yake iya ba su umarni, yau zai dawo bai isa ya gaya musu ba. Gidansa ne amma sai abin da suka ga dama, saboda ba shi da kuɗi. Ba shi da kuɗi ya zama hoto, ƴaƴansa ma ba ganin darajar suke ba. Wanda bai isa ya ɗaga maka yatsa ba yanzu zai iya ɗaga ma yatsa. Wanda a da in ya ganka zai sunkuyar da kai ya ce Alhaji sanda zuwa, in sai ga yana kallon ka ido cikin ido yana gaya ma magana. Abokanka da da kuke hulɗa daga wancan guri na hutu kun tafi wancan guri na shaƙatawa, kun je wancan taro tare, ga kun yi wancan tafiya zuwa wancan ƙasar tare, yau kun dawo wannan ƙasar, duka za su bakka ka dawo kana musaya tsakanin cikin gidanka da inuwar ƙofar gidanka. In ka yi nisa ka je wata majalisa da take maƙwabtaka da gidanka, wataƙila mutanen da za ka je cikin majalisar su waɗanda a da kare na ne baka kallon su da gashin kansu, baka kallon su da kima. To wannan ita ce musibar da take samun mawadata. Ba wani bala'i da yake samun ɗan adam sama da a ce dama ta kubuce masa. Shi yasa manzo Allah ce ni matani maghbunun fi ma kathirun minan nas, sai ce as-sihhatu wal faragh. Babu ni'imomi biyu mutane suna zalunta kansu a ciki, suna dokawa kansu hanci, suna wa kansu kamar wato zaluntar kansu suke yi. Ta yanda mutum Allah ya bashi dama maimakon ya gina lahirarsa sai biyo wa sharholiya, sai an je kiyama kuma sai ya rasa. Shine damar lafiya, mutum sai yake da yalwar lafiya ba zai ba Allah ba, ya ta sharholiya sai kuma ya rasa lafiyar riƙa da nasa, sai kuma samun dama lokaci wadatacce da Allah ya baka, ya baka wadataccen lokaci, ya baka dama ta kuɗi, ya baka wani muƙami wanda zaka iya amfani da shi wajen yin wasu ayyuka na alkhairi, mutum sai ya ki. Ko wajen gina rayuwarsa ta gaba da ta 'ya'yansa duk sai ya ki, ya zama albazzari, ya zama bazo-bazo, bai wa addinin sa ba, bai gina zuriyarsa ba, bai taimaki wani yanda ya kamata ba, sharholiya sa a gaba. To ran da damar ta kuɓuce masa zai nadama. Da haka abin da yafi kyau ɗan adam yayi lokacin da ya samu dama ya gina kansa alheri, ka taimaki wanda zaka taimaka daidai gwargwado, amma ka gina kanka da iyalanka, ka kuma gina addinin ka da lahirarka. Babban kuskuren da yake damun mutane, mutum ya ce yayi wani irin tawakkali lokacin da yake da dama ba zai taɓa kafa kansa wata hanya ta samu, wato ya nau'anta hanyoyin samun sa ba. To daga ranar da waccan damar ta kubuce, to zai zama abin tausayi. Kamata mutum ya gina wa kansa damammaki da dama. Mutum bai isa tun kaɗewa kansa kaddarar da Allah ya hukunta ba. Bayan yayi wannan sai ya kuma da addu'o'i, sadaka, kiyaye saban Allah, domin daga cikin sababba na gushewar ni'ima akwai saban Allah. Bal ma shine sababi mafi ƙarfi, saban Allah shine babban abin da yake sa ni'ima dandanan ta gushe. Annabi yana addu'a, ya zo cikin ma'thurat, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Wannan addu'ar ma'anarta shine Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ya Allah ina neman tsarin ka daga gushewar ni'imarka, wa tahawuli afiyatik, da juyewar lafiyarka da zaman lafiyarka, wa fujaati niqmatik, da shammatar azabaka ta zo mana kwatsam. Saboda duk mutum yana cikin ni'ima abu guda biyu yake tsoro, ko dai yana tsoron kada wannan ni'ima ta gushe, ko kuma akwai ni'imar amma wani bala'i ya zo yana shin jin daɗin wannan ni'ima. To duka wannan addu'a ta haɗa neman tsari daga wannan abu. Mutum ya yawaita yi, wannan yana ɗaya daga cikin asbabu hifzin ni'am, sababban kiyaye ni'imar da Allah ya wa ɗan adam. Daga ciki shine akwai wata sadaka, sadaka tana tunkuɗe musibu. Daga ciki akwai ainihin wato ko bin sababban rayuwa na yau da kullum wanda suke kiyaye arziki. Don mutum ko da ya addu'a ya yi sadaka ya ɗauki nauyin wasu, to yana da kyau kuma ya riƙa bin sababba, domin daga cikin manyan sababba akwai ɗaukar nauyi. Allah ji ƙarshen Umar Sani Fagge ba da ya mutu ba, na taɓa ji a wani kilif ɗin bidiyon sa yana cewa a da za ka ji an ce ga wani mai kuɗi shekara 40 30 bayan mai kuɗi ne, har yanzu kuma tsohon mai kuɗi ne, ƴaƴansa sun gada. Amma ce yanzu duk yaran nan da suke tashin kuɗi sai ka ji baya wuce shekara 5 zuwa shekara 8. Ya ce bambancin shine saboda su waɗancan suna iya ɗaukar nauyi, su kuma yanzu ba sa ɗaukar nauyi. Da mai kuɗi idan ya samu dama yana ƙoƙari ya ɗauki nauyi, ya taimaki wani, ya riƙa ciyarwa, amma na yanzu mutum ya samu daga shi sai matarsa. Idan wani ya ce to shi kuma wancan wanda ya kaba da labari fa gashi ya ɗauki nauyin ya tozarta, amsa nan shine ɗaukar nauyi kala biyu ne. Akwai ɗaukar nauyi don neman yardar Allah, akwai ɗaukar nauyi don neman yardar abin halitta. Da yawa waɗanda suke ni'imtawa abokansu ko ƴan uwansu ba suna yi ne don hararo lada a wajen Allah, ko neman yardar Allah, ko neman Allah ya sa albarka a dukiyarsu, ko ya kiyaye musu dukiyarsu ba, suna yi ne don alaƙa su da wannan ɗan. Da dama duk wanda ya abu don alaƙa shi da wani, Allah zai washe da wannan. Amma ka yi don Allah, kuma shi ma ka yi abin da za ka iya, ba ka ɗauki arzikinka ka danƙa wani ba. Ka taimaki wani da abin da zai ɗauke masa damuwa, ka ɗora shi a hanya da zai samu arziki, duk ba laifi ba ne ba. Ka yi iya abin da za ka iya, ba abin da za ka matsa kanka ba. To in kana yi da niyyar Allah zai ma, ka kyautata wa Allah zato, to Ubangiji zai taimaka maka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga musibin duniya da na kiyama, ya wanzar da mu cikin arziki da farin ciki da walwala.
Ya sa mu gama da duniya lafiya. Shi kuma wancan bawan Allah, Allah ya kawo masa mafita. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.